نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وانا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan wuri mai albarka, Masjidu Al-Ikhlas da ke nan Sharaɗa a birnin Kano, a yau Laraba 23 ga watan Sha'ban shekara 1447 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 11 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Idan ba ku manta ba, darasi muke yi na karatun Alkur'ani da tafsirinsa daga cikin Suratun Nahl. Jiya muka karanta ayoyi guda biyu, aya ta 15 da aya ta 16. To amma kuma ba mu kammala bayani akan abin da ke kunshe cikin bayanin waɗannan ayoyin na daga fa'idoji da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum ba, sai lokaci ya ƙare. Don haka muka ce za mu raba karatun yau sai mu ƙarasa. Kuma da ni'imar Allah, cikin godiya gare shi, gashi mun sake haɗuwa, za mu cikata abin da ya rage da yardar Allah. Allah ya mana katari da fahimta mai kyau da yin aiki mai kyau da dacewa da sakamako mai kyau. Ayoyin da muka karanta jiya su ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wato وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أيضا guda biyu na ƙarshe, wa alqa fil ardi rawasi, daga cikin ni'imomin Allah gare ku bil adama shine yadda Allah ya jefa duwatsu akan ƙasa. Fil ardi ma'anansa alal ard, rawasiya ay jibalun thawabitu alal ard, duwatsun da suke kakkafe a cikin ƙasa. Allah ya kafa su ne an tami da bikum, saboda ya hana ƙasa ta riƙa girgiza da ku, saboda ƙasa ta tsaya ƙyam, kana tsaye a kanta ba ta jijjiga da kai, ballantana ka riƙa jin jiri. Sannan kuma saboda ababen ku na hawa su riƙa tafiya a kai, domin ƙasa tana jijjiga to ba abin da zai iya tafiya a kanta. Kuma rayuwa idan ƙasa tana motsi, rayuwa kuma ita ba za ta motsa ba sai ta tsaya. So dan abu yana motsi dole kai kuma ka tsaya a wuri ɗaya. To sai Allah ya sa ita ƙasar ta tsaya ko kuma sai ku motsa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ce daga cikin ni'imominsa kuma wa anharan, shine yanda ya tsaga koguna da rafuna waɗanda suke gudanar da ruwa daga wuri zuwa wuri, daga gari zuwa gari. Wasu bulan kuma Allah ya shimfiɗa muku hanyoyi, ya tsaga hanyoyi tsakanin garuruwa da ƙasashe da ƙauyuka da kuma wuraren da mutane suke buƙatar tafiya daga nan zuwa can. Allah ya muku wannan ne duka la'allakum tahtadun, saboda ku samu shiriwa zuwa inda za ku je. Wannan shiriyar da ake nufi ba shiriya bace ta shiriyar addini, ita mun gama ta a cikin wa 'ala Allahi qasdus sabili wa minha ja'ir.
Mun yi bayani akan shiriyar Allah ta ɓangaren addini a can, amma nan shiriyar Allah ne ta ɓangaren rayuwa, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sadar da ku gare shi. Yunazzilul mala'ikata birruhi min amri ala man yasha'u min ibadihi an anziru. Yana aiko da waɗanda za su rinka koya muku addini su iso da ku zuwa gare shi. Wa ala Allahi qasdus sabili din kenan, wa minha ja'ir. To sai kuma Allah ya sa muku hanyar da kuma za ku rinka saduwa da juna, waɗannan suna wani garin ko kuna wani garin, da ba wata hanya da za ku sadu da juna inda ba don Allah ya sanya subulan hanyoyi la'allakum tahtadun. Da sai dai ka zauna a garin ku har ka gama rayuwarka ba za ka je ko ina ba idan babu hanya. To amma Allah madaukakin sarki ce daga cikin ni'imominsa gare ku shine ya keta hanyoyi. Waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun. Allah ya sanya hanyoyi ya tsatsaga su a cikin akan ƙasa saboda mutane su samu shirewa zuwa inda za su je da bukatunsu na yau da kullum. A baya wannan ni'ima ce guda biyu fa, shi abun hawan kansa ni'imarsa daban, wanda wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighi, waɗanda za su ɗauke ku su ɗauki kayanku. To amma in suka ɗauke ku suka ɗauki kayanku sai su kai muku ina idan ba hanya? To sai zama wannan kuma ni'ima ce mai zaman kanta, ni'imar hanyar da za a ba. To waɗannan hanyoyi shine bayani akan su jiya muka faɗaɗa har da ƙa'idoji irin na yadda mutum zai kiyaye dokokin hanya da ƙa'idoji waɗanda suka shafi sharuɗa da ya kamata mutum ya kiyaye domin ya zama dukkanmu mun haɗu mun ci moriyar wannan ni'ima ta Allah. Allah Maɗaukakin sarki ba so in ya kawo ni'ima ko kuma ku yi mata butulci. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar. Allah ce baka ga mutanen da aka ba su ni'ima sai suka maida ni'imar ta zama butulci ba. Duk wanda ya ɗauki wata ni'ima ta Allah sai ya maida ita kuma abin da za ta cutar da shi a madadin ta yi masa amfani. Ai wa Allah butulci. To don Allah muna ƙara cikawa da nasiha da gargaɗi ɗori akan abin da muka faɗa jiya, mu kiyaye dokokin hanya. Waɗannan dokokin hanya sun fi amfanar mu mu talakawa fa, kuma saboda mu aka yi su. Amma kamar da jiya na gaya muku, ƙididdiga da ake da shi ta WHO shine waɗanda suka fi kowa yawan mutuwa a dalilin haɗura fa su ne talakawa ɗin. Kuma ku auna za ku gani. Kuma a cikinsu waɗanda suke da ƙananan abun hawa su suka fi kowa jawo haɗura, kuma su suka fi samun haɗura. In aka yi karo tsakanin mai babur da mai mota, waye aka fi tsammani zai ji jiki? Mai babur. Amma galibi in ka ga an yi hatsari tsakanin mai babur da mai mota, mai babur ne yake jawa da yawa sama da mai mota. Saboda da mai mota da mai babur wa ya kamata ya fi kiyayewa? To tunda shi ya san da cewa ya fi ƙasa, amma ya fi kowa kuma kurɗawa, ya fi kowa kuma karya doka. Wanda zaka ga ya fi yawan satar hanya mai babur ne. Wanda zaka ga ya fi bai damu ya goge ka, in ka goge shi kayi asara, in ya goge ka kayi asara, yan Adaidaita Sahu. Ai dole ya ga muku gaskiya. Jiya kun ce kun gode saboda an ce ana karɓar muku kuɗi, yau kuma dole kuma ku ci ta dawo kanku. Saboda haka abubuwan da kuke yi na mutum bai damu ba, ka je da kai ka jawo aka yi, duk lokacin da ka jawo wani gosulo ko ka taka birki ka ji an zo za a yi karo, to kafin ka tafi ka tsaya ka duba, don in akwai wani da ya mutu kana cikin ‘yan kafara. Duk lokacin da ka jawo wani hatsari, kai ne ka jawo a nan gaba, to ka tsaya, kar ka yi sauri ka gudu tukun, ka duba. Don haka duk wani mai a daidaita sahu ko mai babur da ka ga yana irin wannan abun, to ka gaya masa duk lokacin da ya yi na fasinjansa ya faɗi, ko wanda ba a kan abin hawansa ba ya faɗi amma shi ya jawo, to waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsai da su saboda Allah zai tambaye su. To kuma amfanin irin wannan karatun shine ta da mutum zai zama ta hanyar addini ma ya shiryu, Ba sai an je a talabijin ko a hukuma ana ta faɗa akan kai mai kyau ba. Addinin mu addini ne mai tsafta da duk wani abu mai kyau ya koya mana. Baka da buƙatar sai an je wani bature yana nuna maka waye. A'a, a addini duk abu in dai ka san mai kyau ne, wallahi akwai shi a addini dama. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bi, ma dalla da duk abin da Allah ke karantar da ku, haka Allah da kansa ya faɗa. Allah ka sa mu fahimta. To sai darasi na gaba shine Allah ya ce wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Sannan Allah ya sanya wa mutane alamomi, waɗanda waɗannan alamomi ko su zama ma'alim yuhtada biha ala turuq, wato alamomi da ke kan hanyoyi waɗanda suke nuna wa mutane yadda za su gane inda za su je. To ko kuma ya zama alamat su ne signs ko symbols waɗanda ake amfani da su ta hanyar ilimin taurari. Shi yasa wa alamat sai ya haɗa shi da wabin najm. To bayaninmu na yau kuma zai zama akan ilimin taurari ne. Ilimin taurari shine at-tanjim. At-tanjim a musulunci ya kasu kashi biyu. Akwai wanda ya halatta, akwai wanda ya haramta. Kamar yadda a karatun zamani akwai ilimin astrology, akwai ilimin astronomy. To ilimin astrology shine at-tanjim, shine wanda ya haramta. Ilimin astronomy shine ilmul falak, shine wanda ya halatta. Ya bambancin su yake? Allah Maɗaukakin sarki a nan ya ce wabin najmi hum yahtadun. Allah ya sanya wa mutane taurari don taurari su rinka shiryar da su. To akwai waɗanda taurarin sanadiyarsu waɗansu za su shiri zuwa hanyar Allah, akwai waɗanda kuma za su shiri zuwa hanyar shaiɗan. Domin akwai wanda shiriyarsa ba zuwa hanya ta gaskiya ba ce, hanyar shaiɗan ce, kamar da Fir'auna da kansa yake cewa wa ma ahdikum illa sabilar rashad. To haka wani yana ce yana shiriya, amma shiriyarsa ta barna ce. To wannan darasin mun ɗauke shi da muhimmanci ne saboda akwai abubuwan da suka shafi aƙida, kuma akwai mutane da yawa da suke ɓata wajen kasa gane bambancin astronomy da astrology, wanda ya sa mutane da yawa sukan iya sauraron wai masu ilimin taurari waɗanda za su iya sanin su gaya maka me zai faru, me ya faru, me ke faruwa. Ina fata ana fahimta. To saboda mu rabe tsakanin zare da abawa mu gane wanne ne ya halatta, wanne ne bai halatta ba. Su taurari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi a cikin kitabar tafsir, yana fassara ayoyi daga cikin waɗannan ayoyin da suke magana akan taurari. Sai ce khalaqallahu an-nujuma li thalath. Allah ya halici taurari ne da abubuwa guda uku kamar yadda ya faɗa Alƙur'ani. Manufa ta farko, ya ce mana ya halicci taurari ne domin su zama ado wa sama, ya ƙawata sama da su, saboda da rana ba ka buƙatar ƙawata ado wa sama saboda rana tana sama. Amma da dare idan ka ɗaga kai sama ba za ta yi kyan gani ba idan babu haske a ciki. To tunda Allah ya sanya dare ya zama lokacin duhu don a huta, domin in ya ci gaba da haska wurin ba za ka samu lokacin da za ka huta ba. To sai Allah ya sa a kashe wuta, sai rana ta tafi a garinku, ta fita a wani wurin kuma. To amma daidai lokacin da ku kuke cikin duhu, to sai saman kuma a madadin ta zama muku baka da kyan gani, to sai Allah ya watsa waɗannan taurarin, sai sanya mu suna kyalli saboda saman ta muku kyau. Sai kaga in kaga kwalliyar sama ka san tafi kwalliyar gidanka. Amma kuma sai Allah ya sa hasken su inda zaka je kusa da su ya fi ƙarfin abin da idonka zai iya gani, amma Allah ya nesanta su sai ya zama a ƙasa ba ka ganin hasken, in ka ɗaga kai kuma sai ya zama kwalliya ce. Abu na biyu na amfanin su shine waɗannan taurarin akwai waɗanda Allah ya sanya su ko daga cikinsu su zama kariya wa sama daga shaiɗanu.
Waɗanda da su ake amfani a matsayin harsashi don a rinka harbin shaiɗanun da suke tafiya domin su rinka sato bayanai na sirrin sama. An fahimta? Sannan abu na uku shine wannan ayar abin da ta faɗa, Allah ya sanya taurari ne domin a rinka shiriwa ɗan adam ya rinka ɗaukar su a matsayin hanyar da zai shiryu a tafiye-tafiye da yanayi da sauran muka irin wanda ɗan adam zai iya amfana da shi a kimiyyance. Waɗannan su ne abubuwa guda uku na amfanin taurari. Idan muna magana akan taurari, wannan ba muna magana akan galaxies ba ne waɗanda wasu duniyoyi ne masu zaman kansu. Ina fata ana fahimta. Wancan Allah Maɗaukakin sarki shi ya san menene hikimar da yasa ya halicce su, menene a cikin su Allah ne ya sani, me yake yi da su wannan Allah ne ya sani, wannan yafi ƙarfin ilimin mu. Amma muna magana akan waɗannan da muke hango haske hasken nan, to su ne waɗanda kuma mutane ke amfani da su a cikin astrology. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana Alƙur'ani cewa suna zama ƙawa ga ƙasa a ga sama, sannan suna zama harsashai domin jifan shaiɗanu. Walaƙad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha, kaga zayyana, wa ja'alnaha rujuman lishayatin, kaga aiki na biyun kenan. Walaƙad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin, sai ce wa afiznaha min kulli shaytanir rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin, kaga aiki biyun kenan. Inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid. To wannan shine aiki guda biyu daga cikin ayyukan taurari. Sai na uku shine da su ake shiryuwa ta hanyar binciken kimiyya na gano abubuwan da ake gano su ta hanyar taurari. Wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ce shine wanda ya sanya muku taurari domin ku rinka shiryuwa da su a cikin duhun dare, fi dhulumatil bar, a cikin duhun cikin duhun nan waje a duniya, wal bahr, da kuma cikin duhun teku. Idan ana tafiya akan teku, jiragen ruwa da jiragen sama da duk abin da yake tafiya a ƙasa, ba wani abin da zaka gani ka nuna alama da shi. In ka zo kan tudu akwai wa alama, akwai abin da zaka nuna. In ka shiga cikin teku ba abin da zaka gani. Ta ya zaka ka gane gabas zaka yi, yamma zaka yi? Ba wata alama, ba komi. Sai ku ɗaga kai sai ku kalli wabin najmi hum yahtadun. Ina fata an fahimta. Sai Allah yi wa mutane hanyar da za su rinka gane gabas za su yi, yamma za su yi, shin igiyar ruwa ta canza musu su yi kwana. Wannan duka da taurari ake yi. Sannan da su kuma ake amfani a saman, ana tafiya a sama in za a gane directions na aviation, shi ma duk ana amfani da ilimin taurari wajen gane in ka doshi kaza a cikin sama. Ai ba titi ba ne aka yi, an gane ko? Hanyoyi ne a cikin sama waɗanda Allah ya sanya wanda ake tafiya, duk daga sama can ake ɗauko wannan hanyar. Shine duk daga cikin ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa taurari suke bayarwa wa ɗan adam. Shine ma'anar wabin najmi hum yahtadun. An fahimci wannan? Don haka amfanin tauraro a wurin mu cikin abin da Allah ya gama na Alƙur'ani guda uku ne. Sauran kuma Allah shi ya san hikimar da ya sa ya halicce su. To kamar yadda muka ce, wannan harka ta ilimin taurari ta kasu kashi biyu ne. Akwai na halal. Wannan na halal ɗin shine astronomy. Shi astronomy shine ilimin falaki, shine ilimin binciken sama jannati, shine ilimin binciken yanayin sararin subhana, shine ilimin da yake bincike akan abubuwan da Allah ya halitta a cikin kauni, da ya yanayinsu, da yaya kuma aikinsu a kan wannan duniya zai iya shafar mu. Daga ƙarƙashin wannan ilimin ne shi ya kasu kashi biyu. Akwai wanda yake zama wajibi a koye shi, akwai wanda kuma ya halatta ne a koya, ba wajibi ba ne. Duk abin da yake da alaƙa da wani abu na wajibi, kuma shi zai bayar da ƙofa domin a gane yadda za a yi wajibin, to shi wajibi ne koyonsa.
Duk a cikin ilimin astronomy ne. Akwai kuma wanda ya halatta ne don harkar ku ta duniya ne. To in kun ga dama a koya, in kun ga dama kar a koya. Wanda duk aka sa shi ya koya, sai zama ya je yana yin ɗaya daga cikin ɓangarorin ilimi ne na kimiyya wanda ya halatta a koya, kamar yadda wani kuma zai ɗauki kimiyyar ɓangare kaza, kimiyyar binciken ruwa, kimiyyar binciken yanayin iska, kimiyyar binciken dabbobi da tsirrai da sauransu, haka kuma binciken sararin subhana, wannan shi ma wani ɓangare ne na kimiyya. Amma wanda ya zama wajibi shine wanda yake da alaƙa da addini. Da wannan ilimin ne fa ake iya gano haƙiƙanin lokuta na sallah, saboda direction ɗin tafiyar rana da wata su suke ba da adadin kwanaki da watanni. To amma direction ɗin yadda za a fitar da alƙibla da kuma bambancin lokaci a inda ranar ba ta aiki, saboda ana yin dare mai yawa, da kuma inda wata ba ta fitowa saboda ana ta yin rana. To wannan daga cikin binciken ilimin astronomy ne zai iya sa har a gano yaya za a ƙaddara lokacin sallah a wurare irin waɗancan. Kun ga ashe ya zama wajibi kenan, saboda in ba a yi wannan binciken ba za a yi sallah? In kuma za a yi sallah ma ba za a cika abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ta za a yi a fitar da lokacin sai da wannan ilimin. Sannan da wannan ilimin ne Allah ya ce idan za a yi sallah fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka kalli al-masjidil haram. Yanzu bari in tambaye ku, nan muna ina? Muna Kano ko? Wanda ya fara zuwa Kano, mutumin farko yana zuwa Kano, ta yaya yi sallah? Ta yaya a Kano ya gano cewa ɗakin Ka'aba yana ta wuri kaza ne sai ya yi sallah? Ta yaya yi? Wa ya nuna masa? Ba da rana ba ne ko kaɗan. Da wannan ilimin ne ake iya gano ina ne direction ɗin alƙibla. Da ilimin taurari ne, ba da rana ba ne. In ka ce za ka yi amfani da rana, akwai garin da za ka je wanda ranar za ka fahimci cewa ba irin yadda take a garin kuwa ka take a nan ba. Ina fata kuna fahimta. Ita rana tana amfani don gane lokaci ne, tauraro kuma suna amfani da gane lokacin da kuma a ina da kuma ta yaya. Ina fata ana fahimta. Don haka idan don gane wurare ne, tauraro ya fi amfani sama da rana. Amfanin nuka rana wannan duka mun faɗa a ranar da muka yi karatu akan rana, amma yau muna magana akan tauraro ne, don haka ranar ta tauraro ce. Ina fata ana fahimta. Sannan yana daga cikin wannan ilimin ne fa haƙiƙanin da ake iya gane yaushe wata za ta tsaya, yaushe ne jinjirin wata zai tsaya. Ba wai ta a lissafi ka ce yau ɗaya gobe uku, in an riga an gama ka ce yau an yi 29. To da aka yi 29 akwai alamun da ke nuna cewa wata zai fito a yau ko ba zai fito ba. Ai ba da watan ne kansa ake ganewa ba, sai da taurari. Wannan ilimin duka gano shi dole ne, yin bincike akan shi dole ne, saboda akwai abubuwa da yawa na addini da ba za su iya yiwuwa ba sai da shi. Ina fata ana fahimta. To sai kuma abu na biyu shine ɓangaren da shi ya halatta ne, shine abin da bai shafi addini ba, abin da ya shafi rayuwa ne. Wannan ilimi ai daga ɓangaren sa ne waɗanda suke yin bincike akan canzawar yanayi. Za ka gansu a talabijin suna ce maka za a yi ruwa a wuri kaza, za a yi iska a wuri kaza, za a yi sanyi, za a yi zafi. Ta ina suka san wannan abun? Ai ta wannan ilimin ne. Na fata kuna fahimta. Shi wannan ya halatta ne, bai wajaba ba. Don ka tura mutum a makaranta ya halatta ya karanta wannan abun, meteorology kenan. Ya halatta kuma ce ba zai karanta ba. Amma idan duka garin ku ba wanda ya iya ilimin da ya shafi falakin da za a iya gane ina ne alƙibla, na ya zama wajibi fardu kifaya, dole sai an samu wani ya koya. Da kuma ba za ku iya gane fitan wata da faɗuwarsa ba, kullum a rufe yake, dole ne koyon wannan ilimin saboda a gano yadda za a iya kidayar fitan wata ko rashin fitarsa a garuruwan da ba za su iya taɓa ganin wata ba. Ina fata ana fahimta. Wannan duka ɓangaren da ya halatta kenan. Ƙa'idojin da za a kiyaye a cikin wannan shine duk wani mutumin Da yake koyon wannan ilimin, sai a bincikensa ya gano cewa za a yi ruwa a wuri kaza, to ya rinka jingina shi ga Allah, ya ce insha Allah. Idan ma a talabijin ba za a barka ka ce insha Allah ba, duk da kai musulmi ne, kai ka faɗa a ranka cewa kai in Allah ya so ne, don kana gama iya wannan Allah kuma ya rusa ya ce shi bai ga dama ba. Tauraro ya nuna, ubangijin tauraro ya ce ya fasa. Ina fata ana fahimta. An sha samun irin wannan, zaka gani ka ga wannan ka dogara da su, sai ka ga shi kansa wanda ya yi program ɗin ma ya ce sai gobe za a yi ruwa, in ya tashi kafin ya koma gida ruwa ya dake shi. To kaga shi duk abin a hannun Allah yake, amma ya halatta a yi wannan hasashen, kuma shi yasa ake kiransa hasashe, ba a kiransa tabbas. Da irinsa ne kuma ilimin da zai iya sa a gano hanyoyi na tafiye-tafiye, da irinsa ne ake iya gane map inda za a cire gari kaza yana daidai wuri kaza. Yanzu wani ne tashi a can sama ya hango duniya sai zana iya shakin Najeriya. Ai da wannan ilimin ne biyu ake ganewa. Kuna fahimta ko? Ba tashi sama aka leƙa sai a gane iya shakin ba. Bincike ne duk daga cikin ɓangarori, don haka geography ma yana wannan yana cikin ƙarƙashin ilimi ne na astronomy a faɗinsa. Don haka dukkansu suna da alaƙa da taurari. To wannan ya halatta, amma kuma ƙa'idarsa ita ce a rinka jingina shi ga Allah. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. A cikin waɗannan abubuwan ai akwai ɓangarori biyu, wa yunazzilu al-ghayth, saukar da ruwan sama. Kaga ana iya bincike a ce ana tsammanin za a yi ruwa ko ba za a yi. A ciki kuma akwai wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, ba wanda ya san me zai faru gobe. Ai a cikin wannan binciken ana iya cewa gobe za a yi kaza, amma ba wanda ya sani sai Allah. To amma Allah yana iya wa yubayyinu ayatihi lin-nas, Allah yana iya nuna ayoyinsa don a gane. To in ya nuna ka gane wannan fa, in ya ga dama kuma yana iya canzawa. Wannan ka gane zai yi kaza, amma ka tabbatar zai yi kazan, wannan kuma sai shi ya sani. Shi yasa Allah ya riƙe ilimin haƙiƙaninsa sai shi. Saboda waɗannan ayoyi na abubuwa guda biyar na mafatihul ghaib, kar mutum ya ɗauka don Allah ya ce shi ya san abin da ke cikin mahaifa, sai wani ya ce an yi scanning ni ma ana iya gaya mun cewa namiji ne ko mace za a haifa, kuma na san size ɗinsa, kuma yana da rai ko baya da rai, ai ana ganin wace ce. A wannan duk ba ilmi ba ne na haƙiƙa. Asalin ilimi na haƙiƙa shine wannan da za a haifa shaqiyun aw sa'id. Kai ne uban, ke ce uwar, amma ta yiwu za ka haifi sanadiyar mutuwar ka ne. Ka sani ko baka sani ba? Inda ka sani za ka bar shi? Allah ya ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, a cikin matanku da ƴaƴanku akwai abokan adawarku. Yanzu wannan dan cikin matarka wanda maniyinka ne, ka san abokin adawarka ne? Amma baka sani ba. To ka wannan shine wa ya'lamu wa fil arham. Sannan ka gama binciken ka, eh namiji ne, ka ce expected delivery date ranar 3 ga watan kaza, kafin ranar 3 ga watan zai fito da rai ko zai mutu. Wa ya'lamu ma fil arham, wannan sai Allah kadai. Zai fito da lafiya ko zai fito da kurga, wannan ba wanda ya sani sai Allah. Ina fata ana fahimta. Wannan shine asalin ma'anar wa ya'lamu ma fil arham. Don haka hakikanin ilimin yana komawa ga Allah ne. Don haka kayi binciken ka sai ka ce muna hasashen, muna tsammanin kaza ne, amma wal ilmu inda Allah, shikenan ya halatta. Jama'a muna fahimta? To wannan shine wanda ya halatta. Sai mu je ɓangaren wanda bai halatta ba. Wanda bai halatta ba shine ilimin tanjim na astrology. Akwai na gargajiya, akwai na zamani. Amma wannan abun yana da asali tun da lokacin jahiliya, Larabawa suna da nasu bokaye kenan, alkahana da asa'ar. Sannan suna da kuma tun a lokacin ma 'yan bugun ƙasa da masu bincike ta hanyar ilimin taurari don a gane sa'a ko rashin sa'a, samu ko rashin samu, rayuwa ko rashin ta. Ina fata ana fahimta.
Akwai irin na gargajiya na Larabawa, ko ina da irin nasu. Yan Roman tun a da, da na Greece, Greek kenan, da kuma irin waɗanda a yanzu ake amfani da su, wanda yawanci sun samo ne daga da. Na waɗanda ake amfani da su daga irin wannan mu a gargajiya, kaga malaman tsubbu waɗanda suke buga ƙasa su zazzana ɗin nan, yana daga cikin wannan ɓangare na attanjim. Da waɗanda za su ce tauraronka ya yi gabas, tauraronka ya yi yamma, za ka kai akasi, in kai inda tauraronka yake za a samu matsala. Kuna fahimta? Waɗannan su ne waɗanda mutane muka saba da su a yanzu a gargajiyance. Akwai na 'yan zamani waɗanda suka ɗauko daga tsofin a Girkawa a da, wanda ake kiran shi zodiac signs ko zodiac symbols. Shi tsari ne na ilimin na taurari wanda ake jingina faruwar abubuwa da sa'a da rashin sa'a ta hanyarsu. Sun haɗa duniyan nan ne suka kasa kashi 12 gwagwadon watanni, amma sai suka raba mutane kashi huɗu: mutanen da suke group ɗin air, da mutanen da suke group ɗin water, da mutanen da suke group ɗin fire, da mutanen da suke group ɗin earth. Waɗanda su suke group ɗin ƙasa, da waɗanda suke group ɗin iska, da waɗanda suke group ɗin ruwa, da waɗanda suke group ɗin wuta. Don haka sai aka raba personalities ɗin mutane gwargwadon waɗannan zodiac signs ɗin. Sai a ce tauraronka ya dace da tauraro kaza ne, don haka ba za ka yi arziki ba. Kai ka dace da kaza ne, don haka za ka riƙa yawan fushi. Kai personality ka iri kaza ne, saboda haka kar ka yadda ka zama shugaba, ko ka zama shugaba sai an samu barna. Kuna fahimtar wannan? Wance ta dace da wane saboda tauraron su iri ɗaya ne. Wance bata dace da abu kaza ba, don haka kar ka yadda ka aure ta, tauraron ta baya kaɗawa. Waɗannan abubuwa akwai su a wurin Turawa, suna da su. Akwai kuma irin na gargajiya, irin na masu bugun ƙasa a yanzu da ‘yan ba da sa'a. An fahimta? Dukkan waɗannan abubuwa haramun ne, dukkan su haramun ne, kuma da yawa daga cikinsu suna kaiwa ga kafircewa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu suna cikin group ɗin sihiri ne da tsafi, waɗansu su saboda haka sai su kai ga kafirci, saboda sihiri kafirci ne. Waɗansu suna ɓangaren bokanci ne da tsubbu, sai ga mutum ya kafirta saboda bokancin. Wasu kuma suna ɓangaren wato iddi'a'in ilimin gaibi ne, shi bai ce shi boka ba, kuma shi ba tsafi yayi ba, amma kawai ya saboda dalilin wannan abun ya sa shi ya gane idan aka yi kaza ba za a dace ba. Wannan ilimin gaibi ne, Allah ne kaɗai ya san za a dace ko ba za a dace ba. To waɗannan abubuwa guda uku duka suna iya sa mutum ya kafirta ya bar musulunci. Kaga ai kaga kenan abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Ku sani jama'a, dukkan abin da ya shafi ɓoye yana daga cikin abin da Allah ya riƙe a hannunsa ya hana kowa sani. Kuma ina so in gaya muku, da ni da ku da kowaye da kuka sani a duniya, dukkanmu ilimin mu ɗaya ne a nan ɓangaren, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kuma duk wanda ya ce maka ya san gaibu ƙarya yake yi, kuma duk wanda ya ce maka wani ya san gaibu ƙarya yake yi, saboda Ubangijinka ya ce ba wanda ya san gaibu sai shi kaɗai. Idan ka ce akwai wani da ya san gaibu, to me aka bar wa Allah? Ai kamar yadda Allah ya hana masu mulki su ji daɗin mulki irin nasa, to haka zai hana masu ilimi su ji daɗin ilimi irin nasa. Ba yadda za a yi Allah ya ba wani dukiya ya zama irin yadda Allah yake da tasa dukiyar. Shi Allah walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke duniya da lahira, walillahi al-akhiratu wal ula, wannan na Allah ne shi kadai. Ba wanda ya isa mulkin duniya da lahira sai Allah. Sai Allah ya bari. Zaka iya mulkin duniya, amma duniyar ma iya inda aka san ka kuma a zamanin ka kadai. Wanda zai ci kowane zamani sai Allah rabbul alamin.
Sannan wanda mulkinsa bai da iyaka sai Allahu Rabbul Alamin. Kuma wanda a mulkinsa baya bacci ballantana gengedi sai Allahu Rabbul Alamin. Kuma wanda mulkinsa ba wanda ya isa ya sa baki sai abin da ya ce sai Allahu Rabbul Alamin. Akwai wani mai mulki a duniya da zai kai irin wannan? To haka a cikin babin ilimi, idan Allah ya ba wani ilimi har ya zama ya san gaibu, to me bambancinsa da Allah? To Allah ba zai taɓa yarda ya haɗa kansa da wani ba shi. Shi ne ma'anar shirkan ai. Saboda Allah ya tsarkaka, shi yasa in zaka musulunta ma sai ka ce wahdahu la sharika lahu. Kuma in ka tuna mafi girman wanda zaka kawo sunansa bayan Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ba za ka musulunta bai ka ce abduhu, na yadda shi bawa ne kafin ka musulunta. In ka ce shi manzon Allah ne kaɗai, baka yadda shi bawa ba ne ma fa baka musulunta ba. Sai haka sai ka mai da shi ƙasa a cikin bayi, ka ɗaga Ubangiji sama kafin musuluncin ka yake tabbata. Don haka ba yadda za ka yi kai tsammani Allah zai ba wa wani kuma ilimin gaibi, ba zai yiwu ba ai. Bari ku ji dalili daga Ubangiji shi da kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa indahu mafatihul gaibi, a wurinsa ne mabuɗan gaibi suke, la ya'lamuha illa huwa. Yanzu akwai wani tawili akan wannan? Yace a hannunsa suke, kuma ya ce la ya'lamuha, ba wanda ya san su illa huwa, face shi. Yanzu ta yiwu a ce a banda wani? Ai ba zai yiwu ba. Sanala ce kul, ka gaya musu, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Duk duniya cikin sammai da cikin ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma ba wanda ya san ranar da za a yi tashin kiyama. Saboda Allah madaukakin sarki ya nuna maka wannan abin da gaske yake yi, sai Allah ya ce maka ai a iya saninka waɗanda suka ɗan fi kusa da za su iya finka ilimi su ne mala'iku ko aljanu ko annabawa, ba su ne ƙarshe ba. Idan ka yi tunanin mala'iku, sai Allah ya ce mala'iku da kansu suka ce ƙalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, mu fa ba mu san komai ba sai abin da ka sanar da mu. Sai Allah ya zai sanar da su gaibi, bayan shine alimul gaibi wa shahada. Ku kun san shahada, in ya ba ku gaibi ba kun zama iri ɗaya ba? Ubangiji yaushe zai haka? Ana fahimta? Sannan sai ka ce to sai kuma aljannu, saboda su aljannu ai suna iya zuwa su sato abubuwa na wanda Allah ya yi wahayi a wurin mala'iku, sai su zo su kawo wa mutane. Kuma da gaske ana samu a cikin aljannu wanda zai zo ya faɗi labari kuma a bincika sai a samu hakan. Ya zai ga wa bokansa ya ce wane yana zuwa, kuma in ya zo ɗin nan matsalarsa a gidansa abu kaza yake nema, kuma in aka zo faɗa a iya dacewa. Sai kai tsammani ya san gaibu ne? Bai san gaibu ba. Bai da bambanci da likitan garinku wanda ya fi ka ilimi da zai zo ya ce maka a cikin cikinka a ƙodarka bai da lafiya, ka ce ai ba na jin komi, ya ce a'a ka ta shan ruwa akwai bai da lafiya. Leƙa waye ya gani? Bincike ne Allah ne ya bashi, sai ka ce ya san gaibu? Ba za ka taɓa ce ya san gaibu ba. Haka za ka je wajen mutumin da yake da ilimin psychology, sai ce maka kana da damuwa, ka ce kai ba ka damuwa, gashi kana dariya, ce wannan dariyar ma damuwa ce ta jawo shi. Ilimin sa ne dole ka yarda da shi, sai ka ce ya san gaibu. To su ma aljannu haka ne, akwai abin da Allah yake yarda su iya sani saboda ya zama jarabawa ga wanda ya yarda ya ce zai koya. Saboda Allah ya yi wuta ya yi aljanna, sai ce liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Wanda zai shirye shiryu akan ya gane, wanda zai bata ya bata akan ya gane. Sai Allah ya ce ga bata nan, to wanda yake so ya saya in ba a bayyana ta ba, ai ba wanda zai saya ballantana ya je wutar. Haka sai Allah ya bari sai su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya zo yin wahayi, to sai su aljannu saboda suna so su sato, Allah ya ce a zo a kawo wa wane a yanke arzikinsa daga rana kaza zai fara yin baya. Ana fahimta? Ko a zo a zartar da wane ya auri wance, ko a zo a zartar da wane Ya saki wance. Duk haka Allah yake zartar da kayansa, yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ard. Shi yake zartar da abu sai ce aje ayi kaza, aje ayi kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanu saboda tsabar mayata sai su zo su jeru, sai wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau, haka za su kai har su je sama. Saboda idan mala'ika ya zo zai gaya wa na gabansa ya ce Allah ya ce ka je ka yi kaza, yana gaya masu kuma sai su saci ji din, shine illa manistara as-sam'a, sai ya je yayi sata. To sai Allah ya bashi dama. Kun san ba abin da yake faruwa a duniyar nan sai Allah ya ga dama, sai Allah ya buɗe masa, sai ya bar shi ya ji, sai ya ji kaɗan. Ya so ya ji na mutum 10 misali, sai ya ji na mutum ɗaya, wane zai samu abu kaza ko ba zai samu abu kaza ba. To shi kuma in aka jefo wannan tartsatsin ya san za a kashe shi ba, amma tsabar mayaka saboda ya ɗauko kwangilar wajen boka kuma suna da yawa, to shi sai ya gaya wa na gabansa, sai a tarwatsa shi, sai wance ya faɗa, haka za su yi ta yi fa, suna ta faɗa, suna ta faɗa har a zo na ƙasa. Shi kuma Allah ya ba su daman cewa sai an tsira, to sai a zo na ƙarshen. Don haka mutum na farko in ya zo faɗa sai ya faɗa, sai ya haɗa da ƙarya ta shi ɗaya, haka su 100, sai ya zama ga gaskiyar guda ɗaya, in aka yi ta jerawa zama ƙarya nawa? Ƙarya 100. To ƙarya 99 da gaskiya ɗaya sun zama 100. In aka zo sai a gaya wa boka. To kai a cikin mutanen da suka je wajen boka su 100, sai aka samu wani guda ɗaya sai na sai dace, kai kuma sai ka ji labari, da yake kai wawa ne ka ɗauka bokan ne ya yi aiki. Allah ne ya ba da dama a yi wannan saboda wuta ta samu inda za ta shigar da kai, saboda Allah ya mata alkawari ya ce la'amla anna jahar, zan cika ki. To ina za a samu cika in ba irinka? In Allah bai baka daman da za ka ɓata ta irin wannan ba, ai ba yadda za a yi jahannama ta samu cika. Ina fata ana fahimta. To kai kuma sai ka je wajen bokan, wani kuma sai ya zo shi sai ya faɗi, wani ya zo ya faɗi, ɗaya kuma sai ya ci. To kai sai ka ɗauka kamar caca ce, sai ka ɗauka kai ma kana cikin waɗanda za su ci. Ina fata an fahimta. To wannan shine yanda a ƙarshe aljannu suke yi. Amma wannan ya nuna cewa sun san gaibu. Na farko dai satowa suka yi, dama ba nasu ba ne ilimin. Na biyu kuma sun ƙara da ƙarya a ciki. To shi yasa Allah madaukakin sarki yana mana su ma ba aljanu da mu da su duka iri ɗaya ne. Falamma qarra tabayyanat aljinnu allaw kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adabil muhim. Sun sha wulakanci da tasku a wurin Annabi Sulaimanu. Mulki Allah ya bashi a kansu da su da ɗan adam. Irin mulkin da shi da kansa ya ce rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da ba za ka sake ba wani irinsa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa shaƙe shaiɗan Iblis. Sai niyyar zai zo ya ɗaure shi a jikin filan masallaci, yara da mutane su zo su ga yau ga shaiɗan ɗin da ake faɗan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na tuna da Annabi Sulaimanu yayi addu'a ya ce kar a ba wa wani mulki bayansa, sai na tuna in na yi haka ai ya nuna na yi takara da shi kenan. Sai na sake, sai na barwa Annabi Sulaimanu wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shi yasa ashe aljannu su ma ba san gaibu ba. Annabi Sulaiman yana cikin mulkin su suna tsananin tsoronsa. Ashe har Allah ya karɓi ransa yana tsaye ya sa su aiki, ya dogara akan sandarsa, Allah ya karɓi ransa yana tsaye a haka, amma ba su sani ba. Suna ta bauta, suna ta kun suka ɗaga kai suka gaishe su ci gaba. Ya'maluna lahu ma yasha, duk abin da yake so suna yi. Ashe Annabi Suleiman tuntunin yana tsaye a matsayin gawa ce, sai da Allah ya sa gara ta zo ta ci sandarsa, sandar tana ruɓewa kawai sai Annabi Suleiman ya faɗi, sai aka ce ashe dama muna ta aikin baban giwa ne. Yanzu wanda ya kasa, aljanu fa sun taru da juna ba fa mutum ɗaya ba, suka kasa gane Annabi Suleimanu ya rasu, sai su gano kana da sa'a ko baka da ita. Na fata an fahimta. Za ka ɓata ce kawai suke tabbatar da ku a banza, mutum ya ta tsammani wai an tara wane ne wane yana da rawahanai wane, duk ƙaryar banza ce wallahi. Ba abin da wani zai iya maka kawai sai Allah. Kana jin tsoron su, shedan din sai zai daɗa ƙara inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'ahu, sai su tara zanin ka. Amma wallahi ba wanda ya isa razane ka da komai, wa yukhawifunaka bil ladina min duni.
Allah ne kaɗai abun tsoro, ba wanda duk wanda ya ce maka za ka gani, ka ce ba abun da za ka gani sai alheri, kuma wallahi ba zai iya maka komai ba sai abun da Allah ya maka. Saboda wannan kaunin da duniyar da mutane duka Allah ne ke gudanar da kayansa. Allah ba yadda za a yi kai maka kwatanta irin yadda mulki yake. Ka dubi yadda masu mulki mana suke da mutuwa da rai akan su samu. Shi Ubangiji yana da mulkin sama da ƙasa da mutane, sai ya miƙa ragamar mulkin wa wani, ya ce wani zai iya deciding akan wani. Waye isa Allah ya masa wannan? Ai Allah ba zai dai wannan ba. Don haka da sanin ilimin gaibi da tasarrufi a cikin duniya ba wanda yake wannan sai Allah shi kaɗansa. Wanda ya kai ƙololuwa da za ka yi tsammani haka su ne annabawa. Allah Maɗaukakin sarki ce tun daga kan annabi Nuhu shine farkon manzo mai wa'azi har zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya nuna ishara cewa ya ce musu su ce ba su san gaibi ba fa. Shi yasa Allah ya ga mana a cikin suratu Hud, annabi Nuhu a cikin wa'azinsa ya ce wa mutanensa wala aqulu indi khaza'inul ardi wala aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malak. Kar ku yi tsammani fa na ce muku taskokin Allah suna hannuna ne, ba ni ba ne, Allah yana riƙe da kayansa. Wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaibu ba. Annabi Nuhu kenan. Har aka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce mishi ka faɗi irin abin da annabi Nuhu ya faɗa. Allah ya ce ka ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullah, ka ce musu ni fa ban ce muku taskokin Allah suna hannuna ba, kuma ban isa ma in faɗa ba. Wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaibi ba. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A cikin suratul Araf ya ce sake maimaitawa, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani su. Kace da su bana mallakar amfani da cutarwa wa kaina ballantana wa wani. Allah ne yake mallaka, shi yake sawa. Yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin da Allah in yana da tasarrufi a cikin kauni akan ciwo, zai rinka bari sabansa suna ciwo bai warkar da su ba? Irin tausayin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ciwon ya kama shi, in ciwo ya kama shi zai wazi, ciwo ya kama shi fare kasa fita sallah, zai bar ciwon nan a jikinsa inda a hannunsa yake? Ba hannunsa yake ba. Sannan a hannunsa yake ya daga hannu ya ce Allah ka bar lafiya. Ai bai buƙatar haka, sai ya warkar da kansa. Amma ka gane cewa shi ma bawa ne fa, Ubangiji ne yake juya shi yanda yake so. Shi yasa in yayi sai a ce qul a'udhu birabbil falaq, ka karanta ka ce a gaya masa sai ya faɗa, sai Allah yana juya shi yanda yake so. Wannan shi yasa ya fi kowa a duniya, saboda Allah ya fi juya shi irin yadda Allah yake so. Kai in Allah ya ce ka yi sai ka yi lissafi, ka zaɓi wani ka bar wani, shi kuma duk abin da Allah ya ce haka yake yi. Shi yasa Allah ya fi son sa fiye da kowa. Kuna fahimta? Wannan shi zai sa sai ka gane annabi sallallahu alaihi wasallam darajar sa fa ta kololuwa shine ka bar shi a bawan Allah, shine ka gama kure darajar sa kenan. Amma kana kaiwa zaka ce su zama daidai da Ubangiji, wannan kuma ka faɗi warwas. Na fata ana fahimta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce ka ce qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ni fa ba farau ba ne a cikin manzanni. Allah ya ce ka ce kuma wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ni ba ban san me za a yi da ni ba, ban san abin da za a yi da ku ba. Gobe zan yi lafiya, gobe zan yi cuta, gobe zan yi kaza. Inda ba haka ba annabi sallallahu ba zai samu haɗarurruka ba. Shi yasa ya ce wa man masaniyar su, annabi sallallahu ya taɓa faɗuwa ya karye, yayi kwanaki baya iya fita sallah, ya faɗo daga kan doki sallallahu alaihi wasallama. An yaƙi aka jefe shi, ya fasa masa goshi, ya fasa masa hakori. Ba zai tsaya a yi masa wannan haka kawai ba, yayi ƙoƙari ya sunkuya ma, amma abin ya fasa goshinsa sallallahu alaihi wasallam. Jini yana ta zuba, duk wannan ba zai da gangan ba ai, kuma in yana da damar da zai tare da zai tare, amma Ubangiji ya kaddara masa dole sai ya same shi. Saboda haka shi ma bawa ne a gaban Ubangiji. Jama'a, wannan kauni Allah ne kadai yake gudanar da shi. Don haka mu yi imani da Allah, kar mu yarda da wani. Masu ilimin tanjim, me yasa duk muka ɗauko wannan magana muka kawo nan? Shine suna gani kamar akwai abin da za a yi sai a kautar maka da wannan abin mummunan da ya same ka, ko mummunan da ake tsoron kar ya same ka, ko kyakkyawan da ke can a matso maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su iyawa. Inda za su iya lastaksartu min alkhairi, Da duk arzikin nan da suka ce zai zo, da sai su sa ya je gidansu, ba sai sun duba maka ba. Duk wanda ka ce yayi maka duba fa sai ka biya shi. To ai ka fi shi ma dama dama. Kai ka zauna koko Allah ya baka kuɗi a account, shi bai da shi. Kai ka je yana gaya maka abin da zaka biya a duba maka, in yana duba ya duba nashi mana. A'a, kuma in gaskiya ne su fara duba ƴaƴansu mana. Duk suna cikin wahala, suna nema a wurinku, ku kuma sai ku ɗauka za su iya. Na farko su ba za su iya ba, na biyu ba za su iya sa Allah ya yi ba. Inda ma a ce suna da wata dama ne, wata fada a wurin Allah, sai su ce wa Allah ka yi, sai Allah ya yi, da sai a ce. Amma da yawan su kafirai ne masu wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai du'a banza take. Don haka ka ce su maka addu'a banza ne, ka ce su duba maka banza ne. In ma sun duba sun gani, ba za su iya canza komai ba, ba wanda yake iya canzawa sai Allah. Jama'a, an fahimta? To daga cikin nau'ukan wannan akwai na wanda ba dubawa za a yi ba. Shi fortune teller ne. Shi ne kai ma za ka iya, aka ga maka science ɗin, sai ka ce da ka ga wani wani ai yana da farar fuska. Eh, wance kuma tana da farar kafa ko? Eh, in ka auri wance kaga abubuwan suna gaskiya, ka rabu da ita kawai. Kuna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce camfin mutane galibi ya fi yawa akan abubuwa guda uku: da mace, da abun hawa, da gida. Camfi ya fi tabbata galibi a waɗannan abubuwa. Yadda za ka kauce waɗannan shine ka yarda da Allah kawai. In ka ga abu ya yi, Allah ne. In ka ga abu bai yi ba, Allah ne. Lokacin faɗuwarka ne ya dace da daidai lokacin da ka auri wance. Baka inda baka auri wance ba ma, dama lokacin faɗuwar yayi. Ba ta da tasirin komi da Allah zai dube ka saboda wance wai yayi ko ya fasa. Ta isa ko kai ka isa? Daidai lokacin da wani abu ya same ka, riƙa tuna girman Allah fa. Yanzu sai ka ce yanzu a sanadiyar wance kawai sai Allah ya fasa baka kuɗi. Yanzu wancan ita waye? Kuna fahimta? Sannan a sanadiyar wance sai Allah ya baka kuɗi. To mutane da yawa da Allah ya ba su, su da basa da wance, me yasa ya ba su a albarka a su babu ita, sai kai ne sai zama sai sanadiyarta? Haka ba wani mutum bai a sanadiyarsa Allah zai yi wani abu kaza ko a sanadiyarsa Allah zai fasa. Mulkin Allah cikakke ne, baya jiran wane kafin ya zartar, kuma baya jiran wane bayan ya zartar. Kuna fahimta? Za ku daina camfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi dangane da wannan attanjim ɗin da ya zama haramun, saboda ya ɗan zama mana shine abin da za mu cika da shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce mun tashi da safe a Hudaybiya, sai aka kwana ana ruwa. Aka tashi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu kacici kacici, ce atadruna ma qala rabbukum? Kun san abin da Ubangiji ya ce yau? Suka ce Allah da manzonsa suka fi sani. Sai ce Ubangijinku ya ce asbaha min ibadi mu'minun wa kafir. Yau duniya ta wayi gari daga cikin bayina akwai kafiri akwai mumini. Duk wanda ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mun sha ruwa, mun samu ruwa da falalar Allah da rahamar Allah, Allah ya ji kanmu, Allah ya mana ruwa, ya ce wannan mumini kenan. Yace kafiri kuma shine duk wanda ya ce an yi ruwa saboda tauraro kaza, ya ce to wannan shine kafiri. Daga nan ne aka gane ashe camfin alaƙar ta abubuwan da Allah ke yi da tauraro kafirci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'minun wa kafir. Ai kun san kafir ko? Huwa alladhi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum, wancan kafir din wani irin kafir ne? Ai asalin kafir ne lamba ɗaya ko? To shine a nan ma. Wannan ya nuna cewa ashe camfin faruwar abubuwa da taurari kafirci ne. In ka yi tsammani cewa wani tauraro yana da tasiri akan yadda Allah ke gudanar da abubuwa, to wannan abun kafirci ne.
Me yasa? Shine raba mulkin Allah ne. Ka ba Allah kashi 100, sai ka ba shi kashi 95, sai ka ɗauki 5 ka ba tauraro. Shi ko Allah, ko min ƙarancin abin da ka ba wani ba shi ba, in dai a cikin tasarrufinsa ne na rububiyya ko uluhiyya, to wannan abun ya sa ka kafurta. Ina fata ana fahimta da kyau. Ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Abdullahi ibn Abbas, wanda yake cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah, Albani ya inganta shi, ya ce man iktabasa ilman minan nujum, duk wanda ya koyi wani ilimi na ilimin taurari domin ya rinka bugun ƙasa ko tsubbu ko yanke neman sa'a da shi, iktabasa shu'batan min as-sihr, wannan ya ɗosano wani abu na ilimin tsafi, zada ma zada, duk yawan abin da yayi gwargwadon yawan abin da ya ɗiba wa kansa. Duk wannan kuna ji Annabi sallallahu alaihi ya kira shi sihiri. Sihiri kuma, walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr, innama nahnu fitnatun fala takfur. Zaka kafirci ne sihiri. Al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad da isnadi hasan, kamar yadda Shu'aib Arnaut yake cewa, Allah ya ji kansa, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu la yadkhuluna al-janna, mutum uku ba za su shiga aljanna ba, mudminu khamrin, wanda ya dawwama akan shan giya, ya ki tuba, ya ki denawa, da shan ƙwayoyi, dukkan su ba shine abin da ke bugarwa ba, wa qati'u rahim, da wanda ya yanke zumunci kuma ya ƙi ya gyara har ya mutu ko aka mutu, wa musaddiqun bisihir, da wanda yake gaskata matsafa, wanda ke gaskata irin waɗannan abubuwa na zodiac science. Zaka dai a taƙaice bari mu yi abin ɗauraya. Ilimin taurari ya kasu kashi biyu, akwai na halal, akwai na haram. Na halal shine na wabin najmi hum yahtadun, shine na wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr. Irin wanda dan adam zai yi bincike ta hanyar ilimin kimiyya domin ya gano abubuwa domin amfanin tsarin addini ko tsarin rayuwa, wanda amma bincike ne na ilimi ke sawa, ba ɗorawa akan sa'a ko ɗorawa akan camfi ko ɗorawa akan ƙarfin tasirin tauraron ba. A'a, sai dai tauraron ya zama alama ce da aka saba, in aka ga tauraro ya yi iri kaza to alama ce ta cewa za a yi abu kaza. Wannan bincike ne na sanin yanayi, wannan ya halatta babu laifi, da kuma abin da zai sa a gano alƙibla ko a gano wani abu na addini, wannan duka ya halatta. Bangare na biyu na haram shine yin amfani da ilimin taurari domin gane sa'ar wane da faduwar wane. Akwai lokacin da waɗansu tashoshi na gidajen rediyo suka rinka yin hira da waɗansu irin waɗannan, ba sai na faɗi tashar ba, don har na kira wasu daga cikin ma'aikatan nake ce musu wannan abin da ake kafirci ne da kuke kiran wani. Ba zan manta ba, a lokacin aka tambaye shi aka ce ana yin takara tsakanin matan nan, matar Bill Clinton da wani na yanzu nan, aka ce wane ne zai ci tun a wancan lokacin, sai ce ai Hillary Clinton ita za ta ci, ita za ta ci, eh ita za ta ci. Ana yi ko sai Ubangiji na sai karyata shi. Sai na ce to ina ce kun ji, ku kira shi ku ce masa dama na ce ƙarya yake yi, yanzu ya zai tabbatar. Yanzu da Allah ya sa wane ya ci, ya sa tauraron ya canza ya ɗauko ta ya bata in zai iya. Ashe ba su iyawa. Saboda haka ba wanda yake juya wannan duniya sai Allah. Kai itikadin cewa akwai wani da ke taya Allah, ko akwai wani da Allah ya bashi cikin taurari wanda zai nuna sa'ar wane da rashin sa'ar wane, da faruwar abu kaza da rashin faruwar abu kaza, ƙarya ce. Sannan ku gane daga ƙarƙashin wannan ne malaman tsubbu duk suka shiga ciki, daga ƙarƙashin wannan ne malaman duba suka shiga ciki, daga ƙarƙashin wannan ne waɗanda suke yin kara-kara domin a gane wane ne yayi satar abu kaza, duk suna ciki, duk yan tanjim ne, haramun ne. Idan aka yi sata kuma babu wani abun da ya bayyana, na rantse da Allah ba wanda ya sani sai Allah. Kuma duk yadda ka yi wallahi sai dai ka yi amfani da alamomi na wa alamat. Wannan kuma ilimi ne na bincike ta hanyar yadda ake iya gane mai laifi. Wannan kuma kowa ya amfani da tauraro ba, in ka samu mutumin da ya karanta criminology, Yana ganin mutum mai laifi yana iya ganewa. Wannan ko ba harkar taurari ba ne, amma a gane wani ilimi don an yi kaza ya faɗi akan wane, wane ne ya sata, a sake ya faɗi akan shi, shi ya sata, ƙarya ce, aikin shedanu ne. Don haka duk mutumin kirki ya nesa nesa da waɗannan. Abin da muka kuskure, Allah ya bai mana. Wa sallallahu wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.